Thunder Blowers Online TV.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku karo na biyu. Muna karɓar bakuncin Distinguished Senator Lawal Hassan Ɗan'iya, kuma babban darakta na yaƙin zaɓen cike gurbi da aka yi a mazaɓar Bakura. A kwana 2 zuwa 3 da na wuce, tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari Abubakar ya yi kakkausan zargi, inda ya zargi shi Distinguished Senator Hassan Ɗan'iya da wawusa akwatunan zaɓe a runhunan Birnin Tudu da mazaɓar Yargeda da runhunan Yargeda. Shehu Bardan Gusau specifically ya zargi Ɗan Iya da shigowa da motar 'yan ta'adda sama ga guda 30 a mazaɓar Birnin Tudu, kuma ya ce gabanai su Ɗan Iya suka cika mota da akwatuna suka ɗaga. So Allah ya sa mun samu karɓar bakuncin shi Ɗan Iya da kanshi. Distinguished Senator, ina gaskiyar zargin da Abdulaziz Yari Abubakar ya ma cewa ka sace akwatin zaɓe a zaɓen Bakura?
To, a'udhu billahi samina bismillahir rahmanir rahim. A shi mai daraja gwamnan jihar, tsohon gwamnan jihar Zamfara, har yanzu ina respecting ɗin shi kan shi shugabana ne, kuma ba zan zarge shi cewa ya faɗi ƙarya ba, domin faɗa mashi an kai. Bai je ba, bai gani ba, ana faɗa mashi ne. Sannan mutanen shi maƙaryata ne, wallahi ƙarya suke yi. Mutanen shi da suka taya tura, wallahi duk maƙaryata ne, kuma shi yanzu ya gano cewa maƙaryata ne, domin suka ba shi impress cewa ba za PDP ba za ta ci a Bakura ba. Bisa gare su yaka hawa suna faɗa bai ƙarya, yana maganganun su. Shi ba zai irin ƙarshe ƙarshen ba, amma dai mutanen shi maƙaryata ne.
To, Shehu Barde ya ce gaban idon shi a mazaɓar Birnin Tudu, da kai da Sanata Sahabi Ya'u da wasu da shugaban jam'iyyar PDP, kun zo da 'yan ta'adda sama ga mota 30, kun watse kowa, kun yi abin da kuke so, kun hana ma zaɓe, an kwashe akwatunan zaɓe.
To, ni abin da so a gane da ita siyasa da a duk hulɗar duniya, a matsayinka na musulmi ka faɗi gaskiya. Duk hulɗar da za ka yi ta duniya, domin Allah zai tambaye ka, kuma Allah zai tambaye ka abin da ka faɗi. Duk abin da ka faɗi, wallahi tallahi sai a rubuta. Saboda haka ni ba wai zan rantsuwa ba, amma duk magana sun faɗi wallahi ba gaskiya ba ne. Wallahi duk zaɓen da Wallahi duk zaɓen da aka yi kwata kwata babu inda na taɓa akwati.
haɗa ka da akwatin.
Sannan kuma ni ko cikin su mutanen su ko mutanen su, wallahi babu wanda ni ya ɗauki akwati.
Ko mutanen su?
Ko mutanen su, wallahi ban gani ba.
To abin Birnin Tudu ƙarya suke yi.
Ina gaya maka cewa Ina gaya maka cewa ni ina faɗa maka abin da na gani, ba abin da ka gaya mana ba. Dukkan mutanen su wallahi ban ga wanda ya ɗauki akwati ba, wallahi ban gani ba.
Amma dai an yi
Kuma ni wallahi tallahi ban ɗauki akwati ba.
Shikenan.
Amma na esko, ina zuwa na esko an sare wani mutumi na Birnin Tudu, an sare mashi kai, jini na hita. Aka ce Barde yasa an sare mashi kai. Barde ya shiga cikin mota ya ɓoye ya kwanta. Na shiga cikin mota, ana cewa za a kashe shi. Na shiga cikin mota, ya sani da ni da shi, duk wanda ya karya Allah ya sani. Na shiga cikin mota da shi, Barde ya aka kai haka ne? Ya ce wallahi ba shi ba ne. An kewaye mota za a bigewa da a ƙone. Ina cikin motar nan, wallahi ba a bige motar nan ba. Na ce musu kada wanda ya bige mota kuma kada a ƙone ta. Ina cikin mota, Barde ya sani, Allah ne shaidun mu, ya kace min wallahi ɗan iya ba ni ba ne, don Allah don annabi ɗaya ka kaita, don Allah ka kaita. Cikin mota mu uku mu huɗu muke cikin mota, da 'yan sanda guda can baya ne da direba. Allah mu shaidu, ya riƙe ni cikin mota a ce ka in hita, saboda ina hita wallahi tallahi kashe shi za a yi, bige shi za a yi. Ni ƙi hita, su kuma suna cewa in hito, in hito, mutane in hito, ni ƙi hita. Ni shiru ma saboda ya riƙe ni, ya ce don Allah don annabi in taimake shi, don Allah in taimake rayuwar shi. Allah da ya halicce mu sai ya sani, in ma ya faɗi ƙarya za mu haɗu gaban Allah, za mu karanta abin da muka rubuta ko muka faɗi. Wannan haka ta faru. Ni hito ni ce kada a bige shi. Ni sa 'yan sanda suka yi halbe-halbe, mutane suka wace. Ƙarshe sai da an ka fashe motar nan glass, aka ja mota aka yi halbe-halbe, buɗe ɗin da an ka halba wurin nan ya haɗari, mutane suka wace, suka ja mota, aka ja mota aka tafi shi. Wannan shi ya faru, kuma duk wanda bai faɗa maganar ba to ƙarya ya faɗi.
To me ya gaskiya cewa ka kwaso 'yan ta'adda sama ga mota 30?
Ba ni da ba mu da yawo da 'yan ta'adda, ba mu yawo da 'yan ta'adda, mu ba 'yan ta'adda ba ne. Ba wani da ya ka yawo da wani sungumi ko adda, don da sungumi gare mu ko adda, wallahi duk yawon da muka tai da shi wanda ka biya mu, wallahi bai da wani komi ga makamin shi. Da su an gare mu, wallahi motar nan tashi sai an kashe ta da hannu da jiwa jiwa mutanen muka yi. In mutum na da gatari ko adda yaka jiwa jiwa, an ka bige glass din shi. So wannan shine ni abin da so dai. Yana da kyau mu Zamfara mu san cewa dukkan musulmai ne, kuma musulmi shi da imanin cewa abin da ya huɗu sai ya kanta shi. Ni na ga maka ba na zargin tsohon gwamna, saboda bayani ake mashi, ana faɗa mashi abin ne wanda sun ka zo wanda zai suiting ɗin shi, ko kuma wanda suka in sun gaya mashi zai ji daɗi.
Amma wallahi duk ƙarya suke yi. Yanzu kaga dai ya kamata in ce ni na ga wani cikin su, cikin mutanen su da akwati.
Da akwai.
Amma wallahi wallahi ban ga ɗaya daga cikin su da akwati ba.
To.
Kuma ni ban ga ɗaya daga cikin mutanen mu wanda ya ɗauki akwati ba, wallahi ban gani ba. Wallahi ban. Rigimar da mun kai guda ce a geda wadda suka zo suka kore mutanen mu da Sani Jaji da ADC Alkasim da Dan Auta, suka zo suka kore mutanen mu, ban ba mu nan. Muna Birnin Tudu aka bugo mun waya cewa sun kore mutanen mu a geda nan bakin titi, sun kore su, sun sa ƙuri'u, sun bigi mutanen mu duk sun wace.
Aka gaya muku. Sai kuka hito.
Sai muka dawo. Muna dawowa ni tsaye na ce wallahi bai yiwa, akwatin da a ciki ba mu yadda ba. Presiding officer da polling clerk masu aiki suka ce gaskiya ne, yanzu rijistar sun wasu in take ba, rijistar sun wasu in take ba. Sannan gaskiya ne an zo an cizge musu ballot paper, aka zuba wasu ballot paper. Ni tsaye sai da an ka zo an haƙi an ka soke wannan. Bayan wannan ruwa da aka rage, ban san wata ruwa da aka rage ma wai an ɗauki akwati ko an kece wani abu ba. Kuma kaga maganar su sun ka fara. Na zo for the first time, Sani Janar ya sani na zo for the first time ana tsabe lahiya lau. Bayan na ban wurin sai kawai suka dawo cewa suka zo suka kore mutane, suka da yake yan sanda sun kawo, duk yan sanda gidan shehi ne su sun kawo wannan ruwan, duka yan sanda gidan shi ne.
Sai kawai kuka ji wannan labarin.
Wanda ke haramtaccen abu ne an kai wannan wurin ba. Suka kore yan sandan mu, suka zo suka kwashe kayayyaki, suka yi abin da suka ga dama.
To ina gaskiyar zargin da shi tsohon gwamna cewa wai kun saye jami'an tsaro shi yasa sun ka bakku kuka yi abin da kuka yi?
Ah, to ai maganar ka ce an sai jami'an tsaro wata so ba. Wannan hwa wanda an ka buga ya ka kuka, ko kuma wanda bai yi nasara ba ga jam'iyya, komai na ƙirƙirwa. Amma ni ban san wani jam'iyya mu in ana magana ma jami'an tsaro, me yasa jami'an tsaron da awon nan raho suka bari suka kori mutane aka yi wani abin da aka yi? Har sojoji na ma, sojoji ne suka kori mutane, suka buga mutane. Ni soja, akwai wani soja wanda Captain Umar ni ya nuno ne ya ce ina koyi mare ni, kuma nace ya mare ni, ina sanata.
Kana sanata?
Sai da aka kawo wani general da Sokoto ni wane ne ya bugo waya ya ce in bashi waya, ki an san waya. Sai da zo da kai ne na ce wanga sojan gashi nan nan ka bani waya in bashi, ki an san waya. Ya ce bai zai ansa waya ba. To in har soja magana mu zai ma haka nan ce?
Subhanallah.
Kaga zai haka nan ba. Sai da shi general din ya zo, sai da shi wannan ya ce wallahi ce an kai ma soja ya mare ni, ce bai mare ni ba. Ya ce wallahi da ya mare ni da ya kore. Na ce wallahi mare, amma dai ya yi tsora cewa sai na ban wurin, ni kuma na ce ba zan ban wurin ba. Sannan ya ce ka bugo waya an bashi, ya ce ba zai karɓa ba. Wannan duk an yi haka nan. So ina faɗin duk abin.
To yanzu ina gaskiya akwai jami'an jiya sun yi kira taron manema labarai a hedikwatar APC, sun gaya mana cewa saboda kun yi sayan ƙuri'u, kun ɗibi dukiyar jihar Zamfara, kun je kun sai ƙuri'u. Yanzu haka akwai jami'an gwamnatin jihar Zamfara wanda suke hannun hukumar EFCC a Sokoto. A matsayinka na campaign director, kai kana masani an kama jami'an gwamnatin jihar Zamfara EFCC?
To wallahi ban da labari, ni ban da labarin wannan abu, ban da labari, ban ma kuga EFCC ba ni. To kuma in ma wani ya yi can kila shi, wala ni ya san ne ban sani ba, yanzu haka ban sani ba, ban da labari.
Yanzu ba jami'in ku ko guda hannunsu, kai ga iya saninka?
Sannan kuma magana sayan ƙuru ko magana sayan ƙuru, ai kowa su sun ma mai wannan interest.
To me zargin kun kashe biliyan 1.5 wajen zaɓen Bakura?
A da Allah baka bari.
Sun faɗa. Ai muna so ka yi muna bai don kai leading campaign team ɗin nan.
To ni ko dubu ko miliyan 100 ba bani bale biliyan 1.5.
So yana yiwuwa an kashe su ka sani. A ba kai an ka ba cewa sun kai.
To ai ne kamata a ba da mi ne campaign director ni ya kamata a ba in ba mutane.
To director,
To ni ko miliyan 50 ba a bani ba in ba wani, bale a ce bani 1 biliyan. Wallahi tallahi ni ban gansu ba, wallahi ni ban gansu ba wallahi.
ba ga 1.5 billion ba. To yanzu wani darasi za a ce jam'iyyar PDP ta koya ga zaɓen nan na Bakura? Wannan dai abun ya nuna mana inda an ka dosa 2023, kowace irin kalar siyasa za a yi, PDP da APC. Wani darasi a matsayinka na ɗan siyasa za a ce an koya ga zaɓen nan na Bakura?
Darasi da an koya, an koyi darasi na rashin zama lahiya gare su, domin su wannan abun sababbe ne gare su. Su abin da sun ka saba su kore mutane su sakura ba jiha a ƙura ka ba. Ina baka misali a Mahora. Mahora babu lokacin da aka je ƙura, shi ya sani duk lokacin je ƙura ba a je ƙura, wallahi ba je ƙura, kuma shi ya sani na sani.
Mafara lokacin shi tunda ka yi takara da shi 2019.
Domin su na hito wallahi in ba APC za ka jefa ba, billahi la ilaha illa ba ka zuwa wurin nan, wallahi ba ka zuwa wurin nan. In takaita ma labari, lokacin da aka yi siyasa, dan majalisar muna na jiha na cikin garin Mahora, billahi la ilaha illa kashi sun kawo sun kace wallahi bai je, dan takara ne wa, kuma aka hana shi ta je ƙura wallahi.
Basko. Amma sun kana mai jiwa ƙuri'a. Subhanallah.
To kaga da irin waɗanda sabgan ne wadda ka zakawa bai kamata a ba. Sun kama mare shi, suka shure shi dan takara a runhuwar shi, suka ce wallahi in ba APC in ya tore ne za su kashe shi. Haka wallahi bai je maka ne ƙura ba. Ka duk waɗanda abubuwan ya kamata mu waye, mu bari jama'a su yi abin da ya kamata su yi, mu bari jama'a su zaɓi wanda suke so. In ka dibi kuka sabgar da aka yi ta siyasa da muka yi ta PDP ko da abu da PDP, wallahi ni dai sanin ra'ayina, Wallahi ban san inda na te an ka amshi ta kati an ka daga wadda ba mutum dawa shi ba, ban sani ba. In ma wani yayi, wallahi ban gani ba. Amma ni dai abin da ka so, a bari mutum su zaɓi abin da suke so.
To kai yanzu wani matsayi kake ganin yanzu PDP ta taka a jihar Zamfara? Tsohon gwamna yana kirarin cewa traditionally Zamfara jihar APC ce.
Ai ba ta
Yanzu ku ga ku kamar da dan Fulani ya ce, ga siyasa babu tradition, magana ce ta mai mutane.
Ai ina so in nuna maka cewa ka sai na ga mako wannan magana zan faɗi, zan karanta daga Allah. Wallahi tallahi APC ba zaɓe su kai ba.
Wannan kayan
Wannan gaskiya na wannan ya kirarin ƙarya ne, ba zaɓe ya kai ba. Ta kowace hanya suna cika pumps, ta kowace hanya suna dage ƙuri'unsu, ta kowace hanya suna balancing abubuwansu. PDP wanda ba su yi haka nan. Su PDP abin sun ka ɗauka, za a ɗauka abin layi, kowa ya tsabe wanda ya kaso, kuma kowa ya koma gida, kada ko wanda ya te kai ojen ka askai ko ejen ka asa, a bar mutane su zaɓi wanda suke so.
To kamin mu je da ƙarshe, wani a gaskiyar bayan sun fito ranar 3 ga wata, gwamna ya shiga shi ya tsaya ya ce a ƙona gidan Ilili Bakura? Kai kana tare da shi?
Ba gaskiya Ba gaskiya bane wallahi.
Ba a yi haka ba?
Ba a yi haka ba wallahi. Ai bayan ma an dawo ne haƙƙin ilalin gidan Bakura, su mutanen Bakura su suka yi abin su da kansu.
Ba hannun gwamnati.
Ba hannun gwamnati. Habba, ya za a gwamnati ya ce a ƙina gidan wani? Bai yiwa.
To daga ƙarshe, wace godiya za ka yi ma al'ummar Bakura?
Alhamdulillah, ina godiya ga al'ummar Bakura da al'ummar jihar Zamfara da al'ummar zone ɗina Zamfara West, su yi biyayya gwamnati. Gwamnati tana da manuhohi da dama game da jama'a jihar Zamfara. Sannan kuma ina kira ga mutanen jihar Zamfara gaba ɗaya mu koyi siyasa. Bai yiwa mu zauna siyasa da mun ka sani tanda ita ce yanzu. Yanzu yana da kyau ka zaɓi wanda adda albarka, abin da kan mai albarka wanda jama'a suka amfani gare shi. In ya zama na cewa mutum bai da amfani, me yasa zaka zaɓe shi?
Babu dalili.
Saboda haka mu muna son mutanen mu su san cewa wallahi muna son APGA da yanzu mai yawancin jihohi sun saba da wani abu. Muna mun ki bari mutane su waye cewa sun saba.
Bauchi yanzu za ka ga Hausa ce.
Za ka ga cewa APGA, mutum ya shiga party don yana da amfani, komai shiga sai ga an zaɓe shi. So yana da kyau mu wayar da kan mutanen mu, especially ku, ya kamata ku wayar da ke. Ni yana da kyau ku yi wani town hall wanda shi da takara ya zo ya defending kan shi. Me yake son kai, me yake son kai mu jama'a, me kai da kai shekara 4, da me kai mutane, ya amshi question, different question. Sannan abinda ka wahala mutane, abinda ka wahala mutane da yawa, zaka isko cewa muna sa ran cewa za abubuwan da muke yi muna yin su da Turanci wanda wani bai ji. 99.9 mutanen mu nan Hausawa ne. Kai ka sani, idan ka je Yoruba, irin waɗanda abubuwan da Yarabanci suke yi.
Yarabanci ƙwarai.
Idan ka je Ibo, da Yabanci suke yi, domin suna son wanda a cikin daji ga san abin da aka ni. So wannan idan da ku taimaka ku yi wannan irin town hall ɗin, mu zo mu zauna mu haɗu abin da mun kai, a ce ƙarya ne, a dai aure gara a diba a yi kaza, shi za mutanen su san cewa su zaɓi wanda ya canta musu, kasu sai da ƙuri'a su, kasu sai da ƙuri'a su, wanda kai musu abun nan.
Ko a dogara ga wani siyasa ubangida.
Ko a dogara ga wani. To muna son wallahi tallahi mu samu wannan ga zukatan mutane. Kai tsaye mu ce ba mu yanka don baka yi mana koyi ba, kai tsaye mu ce mi kai mana kaza, kai a tai adiba kazan nan gaskiya ne, ga shi wuri kaza, ga shi kaza. Shine mu cire mutanen mu cewa da zaran ka zo kuɗi zaka bai, kuɗi zaka bai, kuɗi zaka bai. Wannan kuɗi zaka bai daban ne, baya cikin schedule, baya cikin cin ribar Siyasa baya ciki.
siyasa.
Abin da yake ciki, me ya za a jama'a su amfana, ka yi abu guda wanda mutum 1000 za su amfana.
To yanzu wani rubul, wani kira za ka yi ga gwamna? An dai wagga ta zaune an ƙare. Mun ga kamar ana so a karkatar da shi. Jiya sun gaya mana cewa bayan kun ga mai musu abin suka, yanzu kuma ga ya kun fara yunkurin rusa gidajen magoya bayan su, kun ce Dan Maliki ya rushe gidan shi ko ku rushe. Wani kira za ka yi ga gwamna na a yi ƙoƙari a yi borin abin da ya wuce, a fuskanci al'ummar jihar Zamfara?
Eh, dama yana da kyau mutane su san cewa gwamnati fa ita ce gwamnati. Gidan gada ka sani hilin gwamnati ne, gidan ɗaya annau. Idan ta so ta tambaye ni ground rent, ban biya ground rent ba, ana rushe shi. Constitution ne haka kake. Idan ana biya ka bashi, mutane ba su san da haka nan. Ko jiya na yi magana da gwamnati kan wannan abu. Revenue ne na gwamnati. Yanda an zo an bincika shekara ta nawa nan ga, I have to pay ground rent duk shekara, kai ka sani.
Ƙwarai.
Constitution ne haka yake.
Kaduna ana yi.
Then idan baka biya ground rent ba, gwamnati ya gara mai ya rushe gidanka. Wannan ka'ida ce, ba wani abu.
To ba siyasa ga wanga.
Ba siyasa ga wannan abu. In ya biya ground rent, ya komai da hakkin shi, yana da komai nashi wannan. San kuma akwai abin da yasa gwamnati ta zauce a titin da ya hito daga nan, ana son a yi titi wanda ya fice saboda jama'a su bi su wuce. Za a biya shi kuɗin shi, za a compensate ɗin shi, a yi titi. Wannan ni shi ni sani.
To, masu kallon mu, anan zamu je akala. Distinguished Senator, muna godiya da ka bamu lokaci domin wanke kanka ga wayan zarge-zarge da jam'iyyar APC ta jihar Zamfara ta maka. Muna godiya.
To na gode ƙwarai saka.
Thunder Blows Online TV.
Thunder.